بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan yammaci na Asabar, wadda shine yammacin 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 12 ga watan bakwai shekara ta 2014 miladiya. Jiya in za mu tuna, mun tike ne a ƙarshen aya ta 48 cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Ahzab, wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, har ya zuwa wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada azahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Za mu tashi a farkon ayar da ke biye da ita insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi. Wannan na cewa, wai shin da gaske ne an ce akwai lokaci da zai zo halas za ta yi karanci gaya, kuma ya za a yi rayuwa a wannan lokaci? Za a yi rayuwa ne da taka tsantsan, kusan ma lokacin ai ya shigo ko? Halas ta yi karanci, kusan babu wani sana'a da za ka shiga sai ka samu adadin waɗanda suke ci da wannan sana'a ta hanyar haramun ya fi yawa akan waɗanda suke ci da wannan sana'a ta halal. Mu ɗauki sana'ar mai. Mutumin da ya buɗe gidan mai yana tunanin yana sai da kaya ne idan ya ci halal ko? To amma ka dubi yadda safarar mai yake tun daga inda za a ɗauko shi. Wanda zai loda wa trailer za a ba shi kuɗi zai ƙara. Sannan shi kansa direban zai sallami wasu ya je ya sake yankewa, ya ɗebe abin da aka ƙara masa kuma ya cinye kayan mai kaya. Sannan in ya zo gidan man su ma suna ƙoƙarin su cuce shi. Lokacin da za a sauke lodin sai su sa dutse a ƙarƙashin ƙasa can, ta yadda ba zai ba da ainihin wato gejin da ya kamata a riƙa samu ba, sai zama na wasu man sun tafi a banza. Sannan mai famfon shi kansa wadda zai bayar, shi ma murɗe famfon yake, sai zama na wanda ya zo da injin markaɗe ko ya zo da mashin ko ya zo da ɗan galan ɗin shi zai sha, shi ma sai an cuce shi. Salsalan tun daga inda aka ɗauko kayan har ya zuwa nan macuta ne tsagwaro. Da haka in ka shiga cikin wannan sana'ar sai ka samu mutum 10 ko 10 waɗanda suke ci da wannan sana'ar ta haramun kafin ka samu guda ɗaya a cikinsu wadda ke ci da halal. Wannan ya nuna maka haram ta fi yawa kenan a kasuwanni. Mu dubi harkar dillanci. Idan aka zauna ana baje maka irin haramun ɗin da ke cikin shi, Allah kaɗai ya san adadi. Kusan dukkanin wani nau'i na kasuwanci a halin da ake ciki a yau sai ka samu irin wannan. Yau har masu fasa dutse, dutse wannan da ake awo, shi kansa abun awo sai an yi ha'inci a cikinsa. Wani mutum ya fasa dutse amma cikin dutsen ma ya yi ha'inci. Mai nama yana yi, sai ka binciki masu nama 10 kafin ka samu guda biyu ko ɗaya waɗanda suke masu gaskiya cikin al'amuransu. So haramun ta yi yawa. A irin wannan ana buƙatar kai ka kiyaye haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sai ce faman ittaqa shubha faqad istabra li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Da haka shubuha ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu da mu nisance ta, ballantana haramun. Allah ya samu dace. Mutum da yake tunanin ana bin shi sallah kamar na shekara 2, shin ya zai yi? Ya tuba taubatan nasuha, ya yawaita istighfari, ya yawaita sauran ayyukan alkhairi, amma ba zai rama su ba. Mutum da ya wayi gari ya ga kanshi a wurin da bid'a ta yi katutu, ta yadda banda zagin sunna da ahlus sunna babu abin da ake yi, Kuma shi shi kadai ne, idan ya bayyana yana tsoron zargi ko ma a yi masa duka. Da haka sai ya ɓoye aƙidarsa ta sunna, yana ji ana zagin Ahlus sunna amma kuma bai ce komai ba. Wannan kai ne don ka tsiratar da rayuwarka. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, abun yafi ƙarfin ka kenan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To baka da wannan iko. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Ka bincika shi ma baka samu dama ba, sai ce wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Mas'ud cikin Muslim, wanda ke jaddadawa kan wannan hadisi. Yace ma min nabiyyin ba'athahu Allahu qabli illa kana min ummatihi hawariyuna wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi, thumma takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Sai ce faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wa laysa wara zalika min al-imani habatu khardal. Wannan hadisin na ƙarfafa hadisin da muka karanta a baya. Da haka kana kauda barna ne da karfinka in ƙarfin zai amfani, in ƙarfin ba zai amfani ba da harshenka, in harshenka ba zai amfani ba to sai ka kyamaci abin a zuciya. Wani malami da ya yi sharhin wannan yake cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da hannu, tattare da cewa kuma sau da yawa hannun shi ke zamtowa mataki na ƙarshe. Domin farko idan ka ga an yi laifi, abinda za ka fara ji shine ka ji abin bai yi maka daɗi ba a rai, shine farko. Sannan daga nan in kana da hanyar ka sa baki, ka sa baki. Idan ba sa bakin ba zai yi ba, za ka iya amfani da ƙarfi akan, sai ka yi amfani da ƙarfi. To amma sai ce a'a, sai ya fara da cewa falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. In ka ce komai da yadihin zaka yi, da shi zaka riƙa farawa, to kuma wani abun ba zai yiwu ba. A ce kawai da kaga mutum yayi laifi ka ɗauko gora, sai in gora ta gagara ne sannan sai ka tsaya da baki. So farko ka fara kyamarsa. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce ina da ya mace wacce ke gidan aure, tana zaman lafiya da mijinta, sai dai akwai matsala tsakaninta da iyayen miji. Wannan yasa mahaifiyarmu ta samo mata rubutu ta kuma bani cewa ni in kai mata dan ta sha. To ya za a yi? Shine sai kai mata nasiha, ka nuna mata cewa ba haka ake neman waraka ba. Ana neman waraka ne ta hanyar yin abin da Allah ke so. Mu yi abin da Allah ke so, manzansa ya yarda da shi, to mai yiwuwa sai Allah ya kalli kukanmu ya share mana hawaye. Ka yi mata nasiha, ka gaya mata da kalmomi waɗanda suke za ta iya fahimta. Idan har kai kaɗai abin ba zai yiwu ba, la'alla tana zuwa makaranta, to sai ka yi amfani da malamanta na makaranta. Domin sau da yawa mata sun fi ɗaukan maganan malamansu sama da ma na mazajensu, sama da ma na iyayensu. Domin sukan kaddara cewa abin da malam ya faɗa ɗin nan to shine ɗaya ɗayan tafarki na shiga aljanna, in ba ta yi ba ba za ta shiga ba. Da haka sai ka samu ta yi aiki da shi, sai ka yi amfani da wannan wasilar in har kai saƙonka ba zai iya kaiwa yadda ya kamata ba. Ya ce karatun da aka yi a baya an karanta hadisi cewa wanda ya tashi yana da mata ya tada matarsa suka yi nafila raka a biyu, kutiba min az-zakirin Allah kaseeran waz-zakirati. To shi kuma wanda ba shi da matan, shi in yayi raka a biyu shi kuma fa, wannan kaga kishi kenan. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalar Allah ce. Hadisin na masu mata ne. Da haka yana daga cikin hadisan da ke nuna cewa mai mata ɗaya ba aminin goro ba ne ba, ba wani amintaka tsakaninsu. Yawa, Allah ya sa mu dace. Da haka ka dage kawai kai nafilfilinka, amma ba za ka iya cimma mai mata ba. Mai mata abubuwan da yake da su wadda baka da shi, wato ba za su misaltu ba. Akalla kullum yana yin sadaka, kullum sai ya yi sadaka. Matarsa duk lomar da ta sa a bakinta ladan sadaka ake bashi. Za ta karya, za ta ci abincin rana, za ta ci abincin dare. Kai kuma wa ka ciyar? Hasali kai ma ciyar da kai akai. Sannan kuma ku kula da kyau, masallatai da makarantu da muke da su, masu ba da kaso mafi tsoka mafi yawa masu aure ne, masu aure ne. Yanzu wannan masallacin da fentinsa da gyara da tayas da wane ne, in an bincika waye sai a samu mai mata ne, ba goro ba ne. Taimakonsu ga addini gwagware kaɗan ne. Allah ya sa mu dace. Da haka kawai a yi aure, a yi aure sai a cin musu.
Wannan ya ce an yi karatu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, to kuma an ce Annabi Isa zai dawo, to ya al'amarin zai kasance? Eh, shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Isa zai dawo. Sannan malamai suna fassara wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'un. Akwai qira'a shazza da ake karanta ta fa innahu la'alamun lis-sa'a. Shi Annabi Isa alama ce ta tashin alkiyama, zai dawo kuma zai yi rayuwa a ban kasa, kuma shi zai kashe Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi mai tsawo lokacin da muka karanta Suratul Kafi, ina jin mun karanta hadisin duk da tsawonsa, sai dai ban tsammanin a lokacin ana yadawa ba. Allah ya samu dace. Wannan yake cewa menene hukuncin mutanen da ke kiwon kaji irin na gidan gona, kuma a lokaci guda suna kiwon kifi? Lokacin da kajin suka mutu saboda wani dalili ko suka yi rashin lafiyan da ba za su rayu ba, sai a yanka, sai a zuba wa kifin naman sai su riƙa ci. To ya hukuncin cin wannan kifin? Halal ne. Mun fahimci wannan? Halal ne. Ha, yanzu kwaɗi da ake takawa akan titi, ba kwa ganin kaji su kuma suna zuwa suna cakan nama? Kazar ka ta ci kwado, kana yanka ta kai ka ci ko ba za ka yanka ba? Za ka ci, ya halatta. Allah ya sa mu dace. Mutum ne ya ci bashi bai samu daman ya biya ba har wanda aka ci bashi a wurinsa ya rasu, sai aka tarar da ya bar wasici a rubuce cewa ina bin wane bashin kaza kuma bai bani ba, sannan kuma kada a karɓa, a bani da shi mu haɗu a gaban Allah. Wato kaga ƙarshen rashin haƙuri kenan, ƙarshen rashin yafiya kenan. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala yana son masu yafiya. Akwai mutanen da ba sa yafe musiba irin wannan da gaba ba sa yafe ta. Wani ko a sahun sallah ka taka yatsarsa ba za a idar ba sai ya rama, wallahi ba zai bari sai a yi sallama ba, saboda tsabar ramakon gayya. To la'alla watakila gurin karɓan kuɗin ya gaya masa wata kalma wadda bai ji daɗi ba, sai ya bar wannan wasicin. To shin ana zantar da wannan wasiya ko ba a zantar da ita? Shine ba a zantar da ita, ba a zantar da ita. Yana da daman da zai kawo magadan bashin ya ce ya biya shi, kuma su dole su karɓa. Idan kuma ba su karɓa ba suka zantar da wannan wasiyar, Allah zai iya yafe masa bashin. Shi yana da abin da zai biya shi a can ranar tashin alkiyama. Wallahu zul fadlil azim. Da haka a riƙa yafiya yan uwa, a riƙa yafiya. Inda zaka bar wasicin ma cewa wane ina bin shi bashin kaza bai bani ba, da haka a karɓa, wannan wani abu ne daban. Amma ka ce wai kar a karɓa ko ya kawo sai kun haɗu a can, to in mai can ɗin ya yafe masa ba, ba shikenan ba. Da haka a yafe. Khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin wal kadhimin al ghaiza wal afina anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya sa mu dace. Menene hukuncin yin gajeren salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Sannan menene bambancin gajeren salatin da kuma doguwar? To dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi da kansa ya karantar da yadda za a yi masa salati. Bayan Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sun ce Allah ya ce mu maka salati kuma mu maka sallama, sallama dai mun san yadda muke maka, amma ya za mu yi salati? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiru bai iya gaya musu. Can daga baya lokacin da mala'ika Jibril ya karantar da shi, sannan sai ya kira su yake gaya musu, ya ce ku riƙa cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya faɗi wannan sigar, sannan ya sake faɗar wata sigar, sai da ya kawo sigogi sigogi daban-daban gurin guda bakwai, kamar yadda Imamul Albani ya yi takrijinsa cikin Sifatu Sala shi, daban-daban kusan guda bakwai, dukkansu ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duka ba gajera, ba gajera ko ƙwaya ɗaya. Don haka kawai ka koyi salatul Ibrahimiyya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka masa salati da shi. Amma irin wannan na shaf shaf din na gayu, Allahumma salli ala Muhammad, salli ala Muhammad wa sallim, salli ala Muhammad wa sallim, Ba haka annabi ya koyar ba, ya koyar da ita da tsari da ladubba. To kuma a ka'ida irin wannan mas'alar tauqifiyya ce, mas'ala ce wadda yake ra'ayi baya shiga ciki. Iya larabci na ba zai sa in kiro nawa ba ko in tsiro wadda nake na ga dama zan yi ba. Sannan kai ma baka isa ka kirkiro naka ba. Yanzu dole kowa ya ije kwarewarsa da iya larabcin shi ya koyo daga wanda aka ce a yi masalati. Mun fahimci wannan? To kuma bai yi gajeruwa ba, suna nan a rubuce cikin sifatu sala, ɗalibi na iya duba su. Allah ya sa mu dace. Mutum ne mahaifinsa ba shi da lafiya tun kafin shigowar Ramadan, har Ramadan ta zo ta riske shi ba shi da lafiya. Ya shuɗe wasu kwanaki cikin Ramadan sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Shin za a rama masa azumoman da ya sha sakamakon rashin lafiya? Shine ai azumoman ma ba su hau kansa ba, ba su hawa kan mara lafiya har sai lokacin da ya warke. Dan Allah ya ce faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To shi bai samu mara ragowar kwanakin da zai kidaya mu. Da haka sai in ka samu lafiya ne sannan ake cewa ana bin ka bashi, amma baka samu lafiya ba kana nan cikin ruksa na Allah subhanahu wataala. Kuma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Wannan yana tambayan mutum ne mahaifiyarsa daga yin aure sai ya zamana ta ɓace, da inda suke sanannen guri ne, daga baya sai suka tashi suka tafi inda babu wanda ke da labarinsu bana shekara 10. To shin mutum zai riƙa yin wani irin addu'a ne ga wannan mahaifiyar a matsayin tana raye ko a matsayin matacciya? To irin wannan galibi yawanci abin da ke haifar da shi shine yin auren ba tare da bincike ba. Duk mutumin da ya zama an zo za a bashi ya, an binciki asalin shi, an binciki gidansu, an binciki garinsu, an binciki waɗanda suke tare da shi, zai waya irin wannan bacewa gaba ɗaya. Ba a ce ba a samu labari ba ta gurin shi ko ta gurin iyayen mata. To sannan kuma ku yi addu'a ne Ubangiji ta'ala in ya san tana raye Allah ya bayyana ta, idan kuma ta rasu kuma ta addu'a Allah ya gafarta mata. Da haka sai ku riga yin addu'an tare da ba da zaɓi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah alimul ghaibi ne wa shahadati, ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu, wala habatin fi zulumatil ard, wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Da haka komai Allah ya sani, indahu mafatihul ghaib. Shi da ya san halin da take ciki, Ubangiji ta'ala ya gafarta mata in rasuwa ta yi, sannan in ko tana raye Ubangiji ta'ala ya takaita mata wahala daga inda take kuma ya bayyana ta. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 39 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nakahtumul mu'minat, idan kuka auri mata mumminai. Malamai suka ce nan ana maganan al-ahrar ne, amma an kawo shi ne wato a bisa rinjayar da galibin al'amari, saboda mafi yawan musulmi musulma yake aura, kaɗan ne ake samu daga cikin musulmi su aure ahlul kitab, amma hatta ahlul kitab sun shiga cikin wannan hukunci da Ubangiji ta'ala zai yi bayani akan. Yace idza nakahtumul mu'minat, idan kuka auri mumminai mata, thumma tallaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhun, tun gabanin ku kwanta da su, tun gabanin ku shafe su, tun gabanin ku sadu da su, shine almasu a nan. Allah ya ce famalakum alaihinna min iddatin Ta'tadduna. Ba ku da wani haƙƙi na yin idda a kansu da za su yi sakamakon sakin da kuka musu. An daura aure yau, amarya bata tare ba, ko ta tare miji bai shiga ɗaki ba, ya aika mata da takardan ya sake ta. To a lokacin ta gama idda, a ranar in akwai wani wanda yake so sai a daura musu aure a wannan lokaci, ta yi zamanta a wannan ɗaki. Babu idda a kanta saboda dama bai kusance ta ba. Mun fahimci wannan. Malamai suka ce wannan tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka khassase umumin da ke cikin faɗin Allah ta'ala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Ubangiji ta'ala ya faɗi maganan idda na matayen da mazajensu suka sake su, ya ce su zauna zaman dako, su jira tsarki uku kafin su yi aure. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islah. Shi miji na da dama ya mai da matarsa a cikin wannan tazara na idda idan suna buƙatar zaman sulhu, suna buƙatar daidaitawa cikin al'amuransu. A can Allah ya ce waɗanda mazajensu suka sake su, da haka itlaki aka yi wanda yake ya amma mai dukkanin macen da aka saka, sawa'an an sake ta ranar da aka ɗaura auren ba a tare ba, ko bayan an tare, sawa'an tana jini ko ba ta jini, tsohuwa ce ta ko ƙaramar yarinya ce, tana da ciki ko ba ta ciki, wal mutallaqatu kawai Allah ya ce waɗanda mazajen su suka sake su. To waɗannan ayoyi su ne suka khassase. Wata ayan ta khassase mata masu ciki. Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Su mata masu ciki ba sa ciki, su wa'adin su shine su haife abin da ke cikin cikin su. Sannan waɗanda aka aura ba su riga sun tare ba, su ma sai wannan aya ta shirye su. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun to fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Matukar kun sake su gabanin ku sadu da su, ba su da wani ranar idda da za su yi tsakanin ku da su. Waɗanda ba sa jini sai Ubangiji ta'ala ya khassase su da faɗin Allah ta'ala, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Da yara kanana waɗanda ba su fara haida ba, da tsofaffin da sun riga sun wuce lokacin jini, sai Allah ya ce su wata uku za su yi, ba thalathatu quru ba, saboda tsarki uku ba zai samu musu ba don babu jinin ma kwata-kwata tare da su. Sai ya zamana macen da mijinta ya saka bayan ya taɓa saduwa da ita, sannan ita din mai jinin al'ada ce, to ita ce kuma ba ta da ciki, ita ce wancan ayan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna ke dabbakuwa akan ta. Waɗannan khassasewa ne na shari'a, wadda shari'ar musulunci yake khassase umumin wani hukunci idan yayi. Allah subhanahu wata'ala ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Da wannan dalilin zaka fahimci cewa kenan ashe bakka da dama ka mai da mace a lokacin da ka sake ta ba tare da ka sadu da ita ba. Da ka sake ta ta gama idda, da haka cewa na mai da ke ma bata taso ba, sai dai a sake sabuwar lalle ka shigo cikin jerin zawarawa. In ka ka da mutane ka biya sadaki ya daura maka aure, in ko ne ka da kai ka kara gaban ka. Da ka ce ka saka shi kenan a wannan lokaci ta kammala iddata, baka da daman da zaka ce na dawo da ita. Amma wacce take jini kuma dama ka kwanta da ita, to in ka ce ka saka sai ta yi idda na wannan tsarki uku. In mai ciki ne sai ta haife cikin, in ba ta jini za ta yi watanni uku. To a cikin wannan tazaran shine Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik. Su suke da daman da za su iya cewa sun mai da su, sai ya zamto saki ne raja'i. Allah subhanahu wata'ala yake famatti'uhun, idan za ku sake su kuma su mutu'atut talaq, kuma su mutu'atut talaq, wato ku dan jiyar da su daɗi ta hanyar yi musu kyauta ta musamman. Domin yau an yi biki, ana amarya ta samu miji, ana buɗa, ana cikin lalle da kamshi da komai, kawai a aiko sako a ce ango ya ce ya sake ta. Akwai zafi a cikin shi, sannan akwai cin fuska, akwai damuwa. Ka kafa tarihin da ba za ta taɓa mantawa ba a rayuwarta. To saboda tausayi irin na musulunci sai Allah ya ce to dole kuma ka yi mata wani abu wanda zai zama da lallashi ne, ka mata wani kyauta na musamman, shine tamattu'in da za ka yi. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Baqara, 'alal musi qadruhu wa 'alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinina. Mawadaci ya bayar gwargwadon samunsa. Kana sarrafa miliyoyi, da ka dunkulo wasu 'yan miliyoyi 10 ko 20, ka ce mata ga wannan da Allah auren na haƙura na sake ki. Shikenan sai ta je ta ci gaba da kwalliyanta kuma ta yi zawarci ta nemi wani miji. Baka da halin da zaka bata miliyoyi, sai ka bata adadin abin da kake iya bata gwargwadon samunka. Alal musi qadruhu, mawadaci gwargwadonsa, wa alal muqtiri qadru, shi ma matalauci ya bayar gwargwadonsa.
Mata'an bil ma'ruf, jiyar da daɗi, jiyar da ita ne daɗi, bil ma'rufi, kamar yadda shari'a ta yi umarni. Haqqan, Allah ya ce haƙƙi ne alal muhsinin, akan dukkanin waɗanda suke da buƙatar kyautatawa. Idan ko dama an riga an sanya mata sadaki fa, sai Allah ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhun wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Idan kun sake su gabanin ku sadu da su, wa qad faradtum lahunna farida, hakika ku riga kun ambata musu sadakin da za ku ba su, ko da ba ku bayar ba, kun ce sadaki naira dubu kaza, to fa nisfu ma faradtum, ta ci rabin wannan sadakin. Muna fahimtar wannan? Ba ta tare ba, kace ka sake ta, shikenan ta cinye rabin sadaki, matuƙar an ambaci sadaki. In ko auren aka daura ba a riga an ambaci sadaki ba, to sai malamai suka ce to nan ma dole ka nemi wani abu cikin kuɗinka ka yi mata kyauta, ka yi mata ihsani da shi, wanda zai zama na kamar lallashi ne dangane da wannan mas'ala da ya faru. Famatti'uhun, ku jiyar da su daɗi, wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku rabu da su rabuwa wacce take kyakkyawa. Imamul Qurtubi ya ce ala sunna, saki akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ya zama na walakanci ya biyo bayan sakin, ko maganganu na tozarci da muzantawa ya biyo bayan sakin. Ka sake ta da kalmomi waɗanda suke babu wani tashin hankali a cikinsa, a ɗauko abin da za ka bata ka bata, ka ce Allah ya bata rabonta, Allah ya haɗa kowa da rabonsa, ya mata fatan alkhairi, shikenan ka kama gabanka. Wannan idan har kana da buƙatar ka sake ta ranar da aka ɗaura aure ba tare da ta tare ba. Imam Bukhari rahimahullah ya ruwaito cikin sahih nashi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, ɗaya daga cikin sahabban Madina radiyallahu anhu, da shi da Abu Usaid. Abu Usaid ɗaya ne daga cikin shi ma sahabban da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna daga cikin masu yin hidima da kaiwa da komowa na aike ko wani aiki a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tazawwaja Umayma bintu Sharahil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata da ake ce mata Umayma yar Sharahil. Da ya shigo wato garkansa, ko ka ce ina sashin da maza ke irin warewa nasu na musamman, da Hausa turaka ko? To da ta shigo turakar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta same shi, falamma an dakhalat alaihi basata yadahu ilaiha. Ruwayan hadisin ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mika hannu don ya kama ta bayan an daura auren, sai ta nuna kamar bata so ba, faka annaha karihat zalika, ta nuna ita ba ta son haka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kimarsa, ana cewa ba a son haka, sai ya kira Abu Usaid yake ce masa to ka kimtsa wannan ka mai da ita gurin iyayenta, sannan ga tufafi guda biyu kyawawa 'yan ƙasar Yaman ga shi ka bata, Allah ya sauke ta lafiya. Wannan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Malamai sai suka ce to ashe wato tamattu inda aka ce kai mata mutu'a, ka bata abin da zaka bata na jiyar da ita daɗi, to wannan ya danganta bisa ga abin da kai ka mallaka ne. Idan kuɗi ka mallaka, kuɗin zaka bayar, in kaya ka mallaka zaka iya ba da wannan kaya. A aikace ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da wannan mata Umaima ba tare da ya tare da ita ba. Da haka wannan lokaci za ta iya yin aurenta. Mun fahimci wannan. Malamai sun tattauna dangane da wannan aya. Jamhur suka ce to a ƙarƙashin wannan aya, tun daga sahabbai kenan, su Abdullahi ibn Abbasin har ya zuwa sauran tabi'ai irin su Mujahid, irin su Qatada, irin su Hasan al-Basri, sun tafi da cewa dalilin wannan ayar hujja ce akan cewa saki baya afkuwa dole sai bayan an daura aure. Dan ya ce idza nakahtumul mu'minat, sannan ya ce summa talaqtumuhunna, idan kuka auri mata sannan kuka sake su, ashe ba a yin saki kafin aure. Wannan shine jamhurin fatawa. Sun bayar da shi ne saboda ana iya samun wani dan kunar bakin wake ya ce ni ai maganan aure babu, duk ma matan da na aura to sakakkiya ce, ta saku. Kafin ya yi auren ya yi wannan alwashi. To shine idan ya aure ta sakin ya tabbata ko sai ya sake wani sabon saki? Jamhur suka ce babu saki, amma masaban Imamu Malik ibn Anas da Abu Hanifa suka ce akwai sakin, sai dai su ma sun yi saɓani akan yaya sakin zai kasance.
Al-Imam Abu Hanifa ya ce in ya ce duk matan da na aura ta saku, to duk matar da ya aura ta saku. Imam Malik ya ce in ya ce duk matar da ya aura ta saku, ba za ta saku ba sai in ya ayyana ta. In ya ce in na auri wanci to na sake ta, ya nuna wata mata sai kuma aka aura masa aurenta, Imam Malik ya ce ta saku, ba sai ya sake furta kalmar saki ba, sakin baya ya riga yayi. To amma in ka dubi zahirin wannan aya shine wannan hukunci ya ci karo da zahirin aya, domin Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat. Mu fahimci wannan da kyau, sai da ya kawo sharadin aure tukuna, sannan ya ce thumma tallaqtumuhunna, sannan bayan auren kuka sake su. Ashe in kai auren kafin in kai sakin kafin auren, sakin ka bai yi wa kenan. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wani idda da za su yi muku na musamman. Malamai suka ce wannan na nuna cewa ashe idda haƙƙi ne na miji. Idan miji ya saki mace, to iddan da za ta yi haƙƙinsa ne. Shi yasa shari'a ta hana wani ya yi mata magana a daidai wannan lokacin. Amma shi mijin an ba shi dama, yana iya cewa na mai da ke, ya tattauna da ita su warware matsalan, ya gamsu za ta gyara, shi ne ya ce ya mai da ita. Saboda cikin wannan tazara na iddar haƙƙinsa ne, shi ne kaɗai yake da wannan haƙƙin, ba yadda kuma wani ya tarayya da shi a cikinsa ba, har sai ta kammala idda kafin kowane bazawari ya zo ya baje nashi koli. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhun wa sarrihuhunna sarahan jamila. Sai ce mi?
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن، اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك، وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي، وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك، وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم، وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna ahlalna laka azwajak, mu mun halatta maka matanka, wa allati ataita ujurahun, waɗanda ka ba su sadakinsu. Malamai sun yi saɓani dangane da wani matan ake nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce an halatta wa annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin mata daga kowace irin kabila, daga kuma kowace irin ƙasa, an halatta masa ya yi aure a cikinsu. Ba wai ana magana ne da matansa da ya riga ya aura ba. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan aya tana magana ne akan matansa da tuni dama suna cikin gidansa, waɗancan guda tara da muka lissafa a karatunmu na baya. Allati ataita ujurahunna, waɗanda ka riga ka ba su sadakinsu. Kuma waɗannan mata na annabi sallallahu alaihi wasallam lallai ya ba su sadakinsu. Ummuna Aisha, Allah ya da ita, take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da sadakin iyalinsa ne wato ukiya, Yana bada ukiya ne da kuma rabin ukiya. Wato ukiya idan ka hada rabin ukiya a kansa, abinda zai baka shine dirhami 500. Dirhami 500 nisabin zakka 2.5 kenan. Haka ya bada sadakin matansa gaba ɗaya, banda Ummu Habiba. Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan, a Najashi shi ya daura masu aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Habasha, sannan kuma ya jibinci biyan sadaki. A matsayinsa na basarake ya yi mata sadaki mai tsadan gaske, ya biya ta, ya ba ta dinari 400. Dinari 400 kuma wato sai ka lissafa, domin dinari 20 shine nisabin zakka. Dinari 20 shine nisabin zakka, to 20 ya bayar nisabin zakkan sau wannan adadin sau 20 ya bayar a matsayin sadakinta. Safiya binti Huyay an-Nadariya, ita kuma tana daga cikin wanda aka ribace ne a yaƙin Khaybar. Lokacin da aka ribato ta a yaƙi, mahaifinta shine Huyay ibn Akhtab, shi ya rura wutar yaƙin Ahzab, wadda ya bar Khaybar bayan an yi musu ijila daga Nadr, suka dawo Khaybar, ya tafi Makka, ya je ya zugo Qurayshawa, aka zo aka yi yaƙin gare dangi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine kuma wanda ya tafi ya je ya zuga shugaban Banu Quraiza Ka'ab bin Asad, ya ce ya warware alkawarin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wancan bai Yahuda, ya kuma warware, suka taya kafirai yaƙi. Daga baya Allah subhanahu wataala ya magance matsalar, ya kori kafiran, sannan ya sallada Annabi kuma akan sauran Banu Quraiza, ya magance matsalarsu. To Huyay ibn Akhtab wannan yassa aka ribace a lokacin da aka yi yaƙin Khaybar, ita ake ce mata Safiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya zamana ta shiga cikin kasonsa a rabon ganima, sai ya yanta ta, tunda ta zama baiwa kenan, sai ya yanta ta, sai ya ce sadakinta shine yanci. Da haka wannan yancin shine matsayin sadakin Safiya. Bayan ita sai Juwairiya bintul Haris al-Mustalikhiyya, ita ma ɗaya ne daga cikin waɗanda aka ribace a yaƙin Banul Mustalik, yaƙin da aka je akan hanyar dawowa aka yi wa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam kazafi. To tana daga cikin 'yar gidan sarauta ce, sannan an ribato ta a yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya raba ganima. Da ya raba ganima sai wannan Juwairiya sai ta fada a kasan Thabit ibn Qais ibn Shammas. Shi kuma sai ya sa mata kuɗi, ya ce in ta biya kaza ta yanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sai ya cire kuɗin ya biya, sai ya yanta ta, sai ya aure ta. Amma sauran matansa gaba ɗaya, kamar yadda nassi ya nuna, shine ukiya da rabi yake ba da shi a matsayin sadaki, dirhami 500, haka ya babbayar a sadakinsu. To sai Allah ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun, mun halatta maka matayenka nan waɗanda ka ba su sadakinsu, wa ma malakat yaminu, sannan mun halatta maka duk abin da damar ka ta mallaka ta hanyar bai, wato baiwa kenan, mimma afa Allahu alai, daga cikin abin da Ubangiji ta'ala ya yi maka baiwarsa, ya yi maka kyautarsa, ya yi maka buɗi a kansa. Wa banati ammik, sannan mun halatta maka ka auri 'ya'yan baffanunka. Ammik, al'am yana nufin babba, wa ko kanin mahaifi. 'Ya'yansu Annabi sallallahu alaihi wasallam an halatta masa ya aura, kuma halaccin ya shafe shi, ya shafe al'ummarsa. Kai kanka kana iya auren 'yar kanuwar 'yar kanin mahaifinka ko 'yar wansa, zaka iya aurenta. Allah ya ce wa banati ammik, mun halatta maka ‘'ya'yan babbanka, wa banati ammatika, sannan mun halatta maka kuma ‘'ya'yan wato gwaggwaninka, ‘'yan uwan mahaifinka matansu, yar mahaifi ko kanuwar mahaifi, to yatta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun halatta maka su. Wa banati khalik, sannan mun halatta maka ‘'ya'yan kawunanka. Kawu shine wa ko kani na mahaifiya, ‘'ya'yansu Allah ya ce mun halatta maka ka aura. Wa banati khalatik, sannan mun halatta maka ‘'ya'yan wato innoninka, mahaifiya wato ya ko kanuwa na mahaifiya, ‘'ya'yansu Allah subhanahu wata'ala ya ce mun halatta maka ka aure su, allati hajarna ma'ak, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Imamu Qatada ya ba wannan kalmar ko wannan jumlar fasara biyu. Ai hajarna ma'aka ya ce waɗanda suka yi hijira da kai daga Makka zuwa Madina, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta Yuhajiru. To kuma tunda babu walaya tsakanin waɗanda suka musulunta suka zauna ba su yi hijira ba da waɗanda suka riga suka yi hijira tuni. Da haka wannan naksu na rashin hijira shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce allati hajarna ma'aka, sai waɗanda suka yi hijiran suka samu cikakkiyar kamala da dukkanin darajar da ake samu. Wani fassarar Imamu Qatada ya ce allati aslamna ma'aka, waɗanda suka musulunta suka miƙa wuya tare da kai, suka yadda da annabtan da ka zo da shi, sawa'an sun yi hijira ko ba su yi hijira ba, in dai sun yi imani da kai suna daga cikin wanda allati hajarna ma'aka. Yace wa mar'atan mu'mina, da kuma mace wacce take mumina musulma, in wahabat nafsaha lin nabi, idan da za ta zo ta yi kyautar kanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi daman yana iya cewa ya karɓa. In arada annabiyyu an yastankiha, in annabi na buƙatar ya aure ta, in ta bashi sha'awa ya ga yana buƙata zai iya cewa shikenan ya karɓa. Mace na iya yi wa annabi kyautar kanta. Allah ya ce khalisatan lak, amma wannan kai kadai ne tak, min dunil mu'minina, banda sauran mu'mini. Da haka kada wani ya zo ya zauna ya ce in wata ta zo ta bashi kyautar kansa kyanta shikenan ya abun nan. Ba ka karɓan kyautar mace yanzu. Fankihuhunna bi izni ahlihinna. Allah ya ce ku aure su amma da izinin iyalansu, da izinin iyayensu, waliyansu, su za su baku. Amma haka kawai mace ta ce ta ba da kanta, to ga annabi ne kadai, min dunil mu'minin, banda sauran mu'mini. Allah ya ce kada alimna ma faradna alaihim fi azwajihim, hakika mun san me muka hukunta akan sauran mu'minai dangane da matayen da za su aura. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, mun gaya musu. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Gejin mumini bai wuce huɗu ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi daman mace da za ta ba da kyautar kanta, in yana buƙata zai iya karɓa. Abdullahi bin Abbasin ya ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wata mace a ƙarƙashin shi da sunan wadda ta yi kyauta ba, dukkaninsu sai da ya je ya auro su a wurin iyayensu. Amma an samu mata da yawa waɗanda suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta. Imam al-Qurtubi ya hakaito guda huɗu, wasu kuma daga cikin malaman tafsiri ma sun hakaito da yawa daga cikin mata waɗanda suka ba da kansu ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yake cewa wata rana suna zaune da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata mata ta zo take cewa ya Rasulallah, qad wahabtu nafsi lak, na maka kyautar kaina in kana buƙata. Ta tsaya a nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta bai ce komai ba. Ta ɗauki ɗan wani lokaci, sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulallah, in baka da buƙata ni ina ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kawo sadaki. Ya ce babu. Ya ce je ka nema, ko da zobe ne na bakin ƙarfe ka kawo. Ya je ya nema, ya ce babu. Ya ce ka je ka ci giya ko cikin dangi za ka samu. Ya je ya ce babu. Ya ce to kai ya za a yi? Kuma shi yana son aure. Ya ce to ya Rasulullahi, ga bargona, bargon guda ɗaya ce, ita ce ta ɗaurawa, ita ce ta yafa. Ya ce ga bargona, na yadda zan ba ta rabin bargon. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ta riƙe bargon rabi, ta riƙe rabin bargo, kai ya zaka yi da rabi? Ba zai suturta maka ba. In ko ka suturta kanka da bargon duka, ka suturta da sadakin da. Da haka ba za mu karɓi wannan ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abin da ka haddace na alqur'ani? Ya ce na haddace suratu kaza da suratu kaza. Wasu daga cikin malamai suka ce Bakara da Ali Imran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka koyar da ita, shine sadaki, an aurar maka da abin da ke tare da kai na alqur'ani. Wannan ya tabbata hadisi ne ingantacce, Imamu Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad nashi. Imamu Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik da sanadinsa daga Sabitul Bannani daga Anas dan Malik yake cewa, shi Sabit yake cewa muna tare da Anas wata rana a falonsa, farfajiyarsa inda yake zama, ga yarsa ta kai matsayin budurwa tana zaune kusa da mahaifin, wato kusa da Anas dan Malik. Sai shi Anas dan Malik radiyallahu anhu sai yake cewa sai na tuna wata mata da ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce masa ya Rasulallah, hal laka fiya haja, kana da buƙata na? In kana buƙata na, na baka kaina. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai karɓa ba. To wannan yar Anas dan Malik sai ta yi magana, Take cewa ka amma ko wannan mata rashin kunyanta ya isa. Gote gote ta ce wai ta kyautar da kanta. Sai Anas dan Malik yake cewa hiya khairun minki, wannan mata ta fi ki alkhairi, ta fifita ta kyautar da kanta ga Annabi saboda kwaɗayin zama da shi. Wannan ya nuna soyayyata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dara naki. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Wannan na nuna mana dai ashe akwai matan da suka zo suka ba da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khawla binti Hakim tana daga cikin wanda ta ba da kanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da wasu daga cikin malamai suna cewa akwai matayensa guda biyu waɗanda ya zauna da su, ɗaya ta rasu kafin rasuwarsa, ita ce wato Zainab, banda Zainab binti Jahashin, Zainab binti Al-Harith, ita ce ake cewa Ummul Masakin, ita ta rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Wasu daga cikin malamai suna cewa ita ma tana daga cikin wanda ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautan kanta, amma zance mafi inganci sadaki ya biya ya aure ta, kuma ukiya da rabin ukiya kamar yadda ya biya na sauran haka ya biya. Haka Maimuna binti Al-Harith, ita ma wasu daga cikin malamai suna jingina cewa tana daga cikin wanda ta kyautar da kanta ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai zance mafi inganci matansa guda tara nan gaba ɗayan su auren su, gaba ɗayan su kowace ya bata sadakinta, da wanda ya bata sadaki kai tsaye, da wanda kuma aka biya a madadinsa wato Ummu Habiba kenan, da kuma wanda ya yanta ta yancin ya zama shine matsayin sadakin, da wanda ya biya mata kuɗin fansa, kuɗin fansan da ya biya ya zama shine sadakinsa. Amma lallai matayen da suke tare da shi Allah madaukakin sarki ya ce ya halatta masa, sannan ya halatta masa ya auri wata in yana buƙata. Sai dai tarihi ya nuna bai ƙara wani aure ba bayan waɗannan mataye guda tara da ke ƙarƙashinsa, bai ƙara auren wata ba har Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Wannan aya malamai suka ce aya ce da ta share ayar da ke gabanta da Allah subhanahu wataala ya ce la yahillu lakan nisa min ba'd, baya halatta a gare ka ka sake wani aure bayan waɗannan. To daga baya sai Allah ya saukar da wannan ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun, mun halatta maka matayenka da ka ba su sadaki, wa ma malakat yaminu, mun halatta maka mallakar baiwa, mimma afa Allahu alaik, daga abin da Allah ya maka buɗe da nasara da ya baka, wa banati ammika wa banati ammati, kuma Allah ya ce mun halatta maka ka auri 'ya'yan bakwanunka da 'ya'yan kawune wato gwaggwaninka, wa banati khalik wa banati khalatik, ka auri 'ya'yan kawuninka da 'ya'yan innoninka, duk ya halatta a gare ka ka aura. Al-Imam Ibn Kasir rahimahullah a ƙarƙashin wannan aya ya yi istinbatin wani hukunci, yake cewa ka dubi yadda Allah subhanahu wata'ala ya fardanta am da ya ce wa banati ammik, duk da am mufradi ne, amma da ya zo ɓangaren gwaggwani sai ya jama'a shi ya ce wa banati ammatika. Ɓangaren maza ya sa mufradi, ɓangaren mata ya sa jam'i. Ya ce ya sa mufradi ne a ɓangaren maza li sharfihim, saboda ɗaukakarsu da darajarsu da ƙimarsu. Mufradin kaɗai ya wadaci jam'in, sai an haɗa mata da yawa sannan suke iya samar da abu ɗaya. Ya ce kuma yana daga cikin usulubin da Larabawa ke amfani da shi, kuma Ƙur'ani ma ya kawo irin wannan usulubin, shine yin amfani da zamiri ɗaya ga abin da ke da daraja, sannan da yin amfani da zamirin jam'i ga abin da yake darajarsa bai kai ba. Misali haske da duhu, wanne ya fi? Haske ya fi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu alladhi yukhrijukum min adh-dhulumati, sai ce ila an-nur, bai ce ila al-anwar ba. Nur sai kawo shi mufradi, az-zulumat sai kawo shi jam'i, saboda haske shine mai daraja, sannan shi kuma duhu abu ne wanda yake makaskanci koma baya. To haka dama da hagu, wanne yafi? Dama ta fi hagu. Mun fahimci wannan, ta fi hagu daraja, ta fi hagu kima, ta fi hagu komai. Da haka sai an haɗa hagu da yawa kafin ake samar da dama. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo anil yamini wa shama'ili sujjada lillahi wa hum dakhiru. Al yamin sai ya kawo shi ɗaya, ash-shama'il sai jama'a shi, dan ka gane darajar wannan ba irin wannan ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka a nan sai ya ce wa banati ammik wa banati ammatika, ƴaƴan baffaninku, amma sai kawo baffa guda ɗaya. Wa banati ammatik, ƴaƴan gwaggwaninku, sai kawo jam'insa. Wa banati khalik sai kawo shi mufradi. Wa banati khalatik allati hajjarna ma'ak, shi kuma sai kawo shi jam'i.
Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Allah ya ce kad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim. Hakika mun san me muka hukunta wa sauran mu'minai dangane da matayensu. Mun hukunta musu su aure biyu ko uku ko huɗu, amma babu wuce nan. Idan mutum ya gaba zai iya adalci bai tsaya da ɗaya. Wa ma malakat aymanuhum, sannan kuma mun san abin da muka halatta musu na mallakar bayi. Mutum na iya mallakan baiwa ko guda nawa ne, wannan bai da adadi, bai da geji. Allah ya ce likai la yakuna alayka harajun. Mun faɗi wannan ne saboda kada ya zama akwai damuwa tattare da kai. Allah ya yalwata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kada ya zama yana da wani kunci tattare da shi. Ya ba shi daman zai iya ci gaba da aurensa. Sannan na biyu, wanda ta zo ta yi masa kyautan kanta, ya ba shi dama in yana so ya ce ya karɓa. Ya ba shi daman ya mallaki bayi, saboda kada ya ga wani abu yana buƙata bai samu hanyar da zai iya isa ya same shi ba. Sai Allah ya buɗe masa ƙofar gaba ɗaya. Wannan khalisatan laka min dunil mu'min, kai kadai ne kawai banda dukkanin sauran mu'minai. Su mu'minai mun san me muka iya farlanta musu. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima. Ubangiji ta'ala ya kasance ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, kuma mai jin kai ne. Sai ce
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Turji man tasha, Ubangiji ta'ala ya ce kana iya jinkirtar da wadda kaso min hunna daga cikinsu, wa tu'wi ilayka man tasha, kuma kana iya wato taro wadda kaso ka tare da ita, ka tare da ita. Malamai suka ce wannan ayar tana magana ne akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cire masa doka na rabon kwanaki tsakanin matarsa. Allah ya ce masa turji man tasha'u minhun, wadda ka so ka jinkirtar da ita ba sai ka kusance ta ba, kana da dama ka jinkirtar da ita. Wa tu'wi ilayka man tasha, wadda ka so ka tare da ita kana tarewa, kana iya tarewa da ita. Da ka shi babu magana rabon kwanaki, in kayi biyu nan kayi biyu nan, in kayi ɗaya can kayi ɗaya can. To amma tattare da haka Ummuna Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin adalcin shi da tausayinsa raba mana kwana yake. Allah ya ba shi dama fa in ya ga dama kawai ya jingine mace ya ci gaba da harka da wata daga cikin matansa, amma sai yake raba musu kwanaki daidai wa daida. Kuma idan wani larura ya sababta masa zai tafi wani ɗakin, sai ya nemi izinin wacce yake ɗakinta. Ina so zan je wurin wacce saboda dalili kaza da dalili kaza. Ummu na Aisha ta ce ni idan ya ce mini in bashi amsa, sai in ce masa ba zan iya fifita maslahar ka je ka zauna da wata ba ni ba. Dan ta nuna dai shi ita dai a dai zauna dai ba ta dai tafi ba. Wannan zaɓin da yake ba su ba fa nasu ba ne, ba haƙƙinsu ba ne, kawai saboda adalcinsu ne yake musu irin wani. Dubi Sauda binti Zam'a, lokacin da ta kai wani shekaru da wani munzili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu 'yan matsaloli tattare da ita, sai ya buƙaci cewa zai sauwaƙe mata. Sai ta ce masa tana roƙon shi abu ɗaya, ya yi haƙuri kar ya rabu da ita, ya batta ta rayu a ƙarƙashinsa a matsayin matarsa har ya zuwa Allah ya karɓi rayuwarta. Amma kwananta ta haƙura ta kyautar ma Ummuna Aisha kwananta. Sai ya zama na duk lokacin da zagayenta ya zagayo sai ya koma wurin Ummuna Aisha, ta haɗa nata da kuma na Sauda bintu Zam'a. Ka kula da wannan, ya ma ba wa matan dama har suna iya yin kyautar wata kwana wadda ba su da wannan kwana. Allah ne da kansa ya ce turji man tasha'u minhun, wadda kaga dama ka jinkirtar da ita ka jinginar da ita. Wa tu'wi ilayka man tasha, wadda kuma ka so Ka jawo ta kusa, ka tare da ita, ka tare da ita. Wa man ibtaghaita mimman azalta, wacce ka ƙyale daga baya sai ka koma ka ce zaka bukace ta, Allah ya ce fala junaha alayka, ba matsala. Tsabar yalwa da aka buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce zalika adana an taqarra ayunuhun, wannan shi yafi kaiwa kusa ta yadda zai iya ba su farin ciki, wala ya hazanna, ba za su riƙa yin bakin ciki da kwananka a wani guri ba. Wa yardaina bima ataitahunna kulluhum, kuma kowace za ta yadda da abin da ka bata, dan ta san ba hakkinta ba ne, kyauta ce kawai kai mata. Da haka in kace sati zaka yi a nan, nan kuma zaka bata kwana biyu, kwana biyu ma samu ta yi, ba wai nata ba ne. Mun fahimci wannan. Akwai bambanci tsakanin hukuncinsa da hukuncin sauran gama garin mummune. Kai mace ko jego take, in kwananta ne dole ka kwana, ko ba ta da lafiya sai dai kun kwana, ko wani abu zai faru a ɗakin ko ba zai faru ba dai za a kwana, kuma haƙƙinta ne. Kuma kana ɗauke wannan haƙƙin ka kai shi wani guri, ka ji malamai kuma sun maka ruwan ayoyi cewa ai za ka tashi ranar tashi alkiyama gefen kashin yi. To amma shi an ba shi cikakken dama, yana da daman ya tsaya da guda ɗaya tak, sauran suna zaune bai ma kalle su ba. Amma saboda adalci da tausayi irin nashi sai ya raba kwanakin, har ma in larura ta kai ga wadda za ta yi kyauta da kwananta sai ya tambaye ta, sai ya nemi izininta kafin ta je. Allah ya ce wannan shi zai ba da daman yardaina bima ataitahunna kulluhum, duk wanda ka bawa wani abu daga cikin time ɗinka, to kowace za ta gamsu, za ta yadda, ba za ta tuhume ka da cewa ka zalunce ta. Da haka Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Ubangiji ta'ala yana sane da abin da ke cikin zukatanku baki ɗaya. Wa kana Allahu aliman halima, Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani ne dangane da bayinsa, haliman sannan mai juriya ne, baya gaugawan kama mutane da laifuka. Sai mutum ya yi laifi yau, wadda in wani ɗan adam aka ba shi dama ya yi hukunci sai ya hallaka shi rana, dama sai Allah ya jinkirta masa. Kaga mutum ya yi ta'asan shekara 20, Allah na kallonsa, sai 21 ne kuma Allah sai ya shirye shi, sai ka samu kuma ya tuba ya bar wancan. Inda Allah ya gaggauta kama shi da azaba kafin wancan lokaci, da kaga ba zai samu daman tubar ba. To amma da yake Allah haliman mai juriya ne, da haka sai yake jurewa bayi, yake jinkirta musu daga azaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Muna da jawo hankalin al'umma game da taimakawa a wannan asusu na Ijaba Foundation. Lallai ai ƙoƙari a taimaka, saboda mun san halin dai da ƙasar take ciki. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن.